In suka yi dauɗa ni bana son wanke su. To kafin ka wanke, tun daga sauƙi ya zo mana har gida, sai ka je kawai ka karɓo ka sa abinka ka dawo musu da shi.
Sunana Ibrahim Bature Yakubu. Na fara wannan harkar ne saboda abokaina. Kuma da na fara harkar sai na ga na fara samun kamar ci gaba a kai akan na baya kenan. To hasali abokaina suka ce min dan Allah ba su aran kayana su saka. Dan je in bugo kuɗi da ƙyar, in je in kwale na in samo sai shadda mai kyau wadda zan sa in kyau in tilin nima, sai a ce in ba da aro. Na ga abin to gaskiya ya kai ni makura. Na ce kai bari in fara haye wannan kaya. Lokacin da na fara haye kayana, na ɗauko kayan ne na sawa guda uku ne. Kuma ina yi a cikin unguwa ana karɓa wanda na sani. Daga baya kuma na ga abin to tunda ana ɗan samun alkhairi, bari in fara to siyan wasu kayan. Shine na siya wasu kayan na fara business ɗina. Yanzu aƙalla ina kaya set na maza sun kai takwas, na mata kuwa sun kai guda 10 zan ce ko fiye da 10, saboda mata sun fi ansa ma yawanci. Saboda yanayin biki, ka san mata in suka zo biki siyan kaya suke. To yanzu suka saka kayan kuma suna asarar su ba sa sa su. Shine suke zo suna ansa in kai musu inda suke, wasu kuma su zo su ansa inda nake. Da farko dai ban samu ƙalubale ba. Amma kuma daga baya na ganin ƙalubale kamar wanda na faɗa ma a baya. Kamar na mutane masu razana ka, sannan kuma wanda za a yi maka cune a kwasan maka ko kuma a ga kawai ba ka yin harka. Wasu ma sau tari suna ce mun ina shaye-shaye, mahaukaci ne ni, wannan ba sana'a ba ce ba. In aka zo an saka kaya ma a cikin area maka, akwai wanda in suke tsallakowa suke koran mutane, suna wancan ba shi da hankali. Ina gode Allah tunda ina rufa kaina asiri, ina rufa mahaifiyata asiri da dai sauran ƴan uwana. Tunda dai komai na rayuwa a ce na makaranta ni nake wa kaina. Ni buri na yanzu in kama shago kai har kamfani ma insha Allah zan iya buɗe a ringa transport ɗin kaya kowane gari gari.